أعوذ بالله السميع العليم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على من به شر ذات العليا، سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن كل مختوم الحاتم الخاتم أبو العباس شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله عن خليفتي ووارث سره وكيل سر سر صاحب الفيلتي أبو إسحاق باي برهام إنياس، ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومسري وتاج الشيخ الأعظم زبرق الله فيه، صاحب أسرار السلامة في الظاهر والباطن أبو القاسم أم الخير فدا الشيخ محمد الجسوي القائل: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. القائل: فإن عدتم عدنا. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, masu kallon mu da masu sauraron mu a duniya baki ɗaya a wannan shafi mai albarka. Kamar yadda aka gani, ɗauraya akan raddin da muka yi wa Ahmadu Borno jiya, wanda suka yi ta iya bakin ƙoƙarinsu akan ya za a yi karatun kar ya yiwu, kuma Allah bai ga dama haka ba. To, insha Allah tabaraka ta'ala, dukkan wata matsala mun yi maganinta. Abinda za mu yi fara yi yanzu shine maganan da yi na Shehu Tijjani radiyallahu anhu, za mu yi comparison, za mu auna maganan da maganan Ibn Taymiyyah al-Harrani. Bari a ji abin da Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu ya faɗa cikin Jawahir Ma'ani. Wannan shine littafin Jawahir Ma'ani. Idan mutum na da shi a hannunsa sai ya buɗe gani. Wannan ɗauraya ne wanda duk karatun da ya kamata mu yi mun gabatar da shi jiya, duk da sun yayyanke program ɗin, sun yi ta kiran namba da ake program da shi, mun hana su kuma sun ƙi hannuwa. Amma yanzu in mutum ya isa ya kira wannan namba ɗin da za ta hana a yi karatun. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya yi magana cikin Jawahir Ma'ani inda ya kawo sharhin fassaran aya. Shi bai ɗauki ayan daga farko ba, amma mu bari mu ɗauka masa karatun kan gaba inda za a yi ɗaurayan karatun gaba ɗaya, koya masa yadda ake karantawa. Ya ce, fa bi anna laka ma qarrarnahu anna al-haqqa subhana, anna khalqa kulluhum mahbubuna lillahi tabaraka wa ta'ala. Shehu radiyallahu anhu ya ce, bari mu gaya maka abin da muka maimaita shi, wanda muka tabbatar da shi cewa annal khalqa kulluhum mahbubuna lillahi, dukkan halitta gaba ɗaya masoya ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Duk abin da Allah halitta, Allah na son shi ne. Saboda kowane irin halitta yana bautan Allah ta inda ya sani da ta inda bai sani ba. Ka sani, baka sani ba, kana bautawa Allah. Ka yadda, baka yadda ba, kana bautawa Allah. Dolan ka. Allah yana faɗa a Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Babu wani abu a duniya face na tasbihi wa Allah tabaraka wa ta'ala. To idan ya tasbihi da Allah, bauta ne ko ba bauta ba ne? Bauta ne ta inda shi ma bai sani ba, bai ma san yana yi ba. Allah yana ƙara faɗa kuma har yanzu a Qur'ani yana cewa, sabbaha lillahi ma fi samawati fil ard. Abin da ke sama da ƙasa suna tasbihi wa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya halicce su ne su bauta masa ta wannan ɓangaren. Allah ya halicce su ne don menene? Don su bauta masa ta wannan ɓangaren. Kuma dole ka yadda da cewa halittun Allah kashi biyu ne. To duk halittan da Allah halitta yana so. Shi yasa yake cewa, Ya ibadi la tuzlimu, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhlimu, ko wala fala tuzalimu, fala tazlimu. Manzala sallama ya ce Allah ya ce, ya ku bayina, hadisin kursi ne, yake cewa ya ku bayina, na haramta, ya ibadi ya ce, bai ce ya ayyuhal muslimuna ba, bai ce ya jama'atul mu'minina, ya ayyuhal mu'minuna ba, a'a, ya ce ya ibadi, dukkan bayin Allah gaba ɗaya. To dukkan halitta bayin Allah ne, dukkan halitta gaba ɗayansu bayin Allah ne. Kowane irin abu, dutse ne, itace ne, mutum ne, aljani ne, dabba ne, jimadu da haiwanu da nabatu, dukkansu gaba ɗaya, jimadat da haiwanat, kai kaunu gaba ɗayansu bayin Allah ne tabaraka wa ta'ala. To idan su zama bayin Allah, sunansu me? Abdu. To wa ya halicce su? Allah. Allah baya son su ne ya halicce su? Allah yana son su. Shehu radiyallahu anhu ya ce duka halittun Allah tabaraka ta'ala abin soyuwa ne ga Allah tabaraka ta'ala. Shi yasa zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa fa iza zabatum fa asinu zibhata. Idan za ku yanka dabba, to kyauta yankan da za ku masa. Kai kafiri ma wanda ya manzala sallama wata rana sun fita da sahabbai a bayan garin Madina, sai suna tafiya, manzala sallallahu, hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi, yana cikin Sunan Imam Tirmidhi. Manzala sallama sai ya ce a cikin sahabban akwai hadisin Sayyidina Umar bin Al-Khattabi, akwai na Sayyidina Anas, Allah ya kara masa yadda, suka ce a wutar waya kuma manta ba zai zama Abu Huraira ko Sayyidina Anas bin Malikin. Sai ya ce sai muka ga bishiya ta gangaro tana cewa assalamu alayka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai ga dutse shi mana cewa assalamu alayka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ce, sai manzo Allah sai Sayyidina Umar ya ce raditu billahi rabban wa bil islami wa Muhammad rasulan. Sai manzo sallama ya ce mashi ya Umaru, wannan magana nake yana cikin mu'ujizatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yace ya Rasul sallama, sai da ya faɗa manzo sallama wannan kalman, ya yadda Allah ɗaya ne, ya yadda addinin musulunci shine addini, ya yadda annabi sallama kuma annabin Allah ne. Sai ce wallahi wa ma min shay'in illa wa ya'rifu anni rasulullahi illa kafatul jinni wal insi. Babu wani abu face ya san ni annabin Allah ne, kaɗai fa kafircin mutan da aljanu ne ko ba su da ni ba, wasu daga cikinsu. To a nan kafiran bayan Allah ne ko bayan Allah ba ne? Bayan Allah ne. Wa ya halicce su? Allah ne. Wa yake musu komai? Allah ne tabaraka wa ta'ala. To dukkan su Allah yana son sai halicce su, ba ya halicce su sudan ba ne. Sai dai kuma imma shakiran wa imma kafura, ko ku bi Allah tabaraka ta'ala, ku gode wa Allah akan ni'iman da ya muku ya halicce ku, ku bauta masa da abin da ya tsarin da ya tsara, ko kuma wa imma kafura, ko ku butulce masa, ku ki gode wa Allah tabaraka ta'ala, ku bauta masa din, ku ki bauta wa Allah tabaraka ta'ala. To duka halittun Allah dai masoya ne ga Allah tabaraka ta'ala. Allah yana son kayansa. Idan Allah na baya son su, kai Allah yana faɗa a cikin wani aya Qur'ani na cewa walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasu ummatan wahida. Da ubangijinka ya dama, da zai ya ga dama, da zai sanya kowa ya zama mutumin kirki. Wallahi, wallahi, duk abin da ya ganka to wa sha'una illa ne sha Allah, nassin Qur'ani. Wa ma kana lakumul khiyara, ba ku da zabi. Ya kamata wannan yaro Amadu ya dinga fahimtar karatu a gaban malamai. Shehu radiyallahu ya ce wala yaltafitu li abahath ahli zahiri min qusuri afhamihim. Yace kar ka waiga kan binciken ma'abota zahiri, wanda kawai sai abin da sai gani suka tabbatar, su da suka sani shine kawai za ka yi amfani da shi. A wannan ba za su iya ba, a nan ba kujerarsu ba ce, ba aikinsu ba ne. Ya ce likusuri afhamihim, saboda ƙarancin fahimtansu. Me yasa fahimtansu ya yi ƙaranci? Saboda ƙila, wallahu alam, wallahu alam, Kila rashin ambaton Allah tabaraka ta'ala da yawa, dan inda ana ambaton Allah tabaraka ta'ala, ana tsoron Allah da yawa, to zaka zama ya ga ya zama cikin wattaqullahu ya allimukum Allah. Sai kuma kissan da na bayar jiya na Annabi Musa da Sayyidina Hadar. Sayyidina hadisi ya tabbata a Sahih Bukhari, ga Sahih Bukhari nan, ga Sahih Bukhari, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da hadisin da Sayyidina Musa ya je yana neman ilimi a gurin Sayyidina Hadar. Da ya je yana nema a gurin Sayyidina Hadiru, Sayyidina Hadiru lokacin da aka tambayi Annabi Musa alaihi salam, aka ce wa Musa, akwai wanda ya kai ka ilimi a cikin Banu Isra'ila? Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce a'a, babu. Saboda shi kaɗai ne annabi, shi kaɗai ne yake karɓar sako daga Allah tabaraka ta'ala. Sai Allah ya ce ba a mana haka, ka je akwai abdan min ibadina fa'allamnahu min ladunna ilma, akwai bawa daga cikin bayinmu wanda mun bashi ilimin da kai baka da shi. Da Sayyidina Hadir ya iso gurin Annabi Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya iso gurin Sayyidina Hadir, sai ya ce wa Annabi Musa, sai Annabi Musa ya ce masa assalamu alaikum ko assalamu alaika. Sai ya ce wa alaikum salam Musa bani Isra'ila. Da ya faɗa masa haka, sai Sayyidina Hadiru ya ce menene ya kawo ka? Amma kafin ka zo, ubangijin da ya turo ka san ne abin da ya kawo ka. Sai Annabi Musa ya ce na zo ne in nemi ilimi daga gurinka, ilimin daban da shi, ina so ka karar da ni ilimin. Da ya faɗa wa Annabi Musa, da Annabi Musa ya faɗa masa da Hadiru haka, ya ce a ya Musa, wa anta ala ilmin khassahu Allahu laka alayka ko laka ko au allamahu Allahu laka ana la a'rifu, wa ana ala ilmin allamani Allahu bih alayya wa anta la ta'lamu alayhi. Ni kai kana kan ilimin da Allah ya baka wanda ni ban san shi ba, ni ma ina kan ilimin da Allah ya bani wanda kai baka da majal akai, baka da abin da zaka ce akai. Shi Sayyidina Musa alayhi salam, Annabi Musa a lokacin yana kan zahiri ne, da zahiri tsura yake amfani. Shi kuma Sayyidina Hadiru yana da ilimin baɗini, ilmul haqiqati. Duk mutumin da kuma yake karyata ilmul haqiqati, to daga nan zaka ga cewa jahili ne, daƙiƙi ne, balidi ne, bagidaje ne, bai san komai ba. Saboda daga cikin sunayen Allah akwai la ilaha illallah huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal baɗinu. To az-zahiru zahiri kenan, al-baɗinu baɗini kenan. To da Allah, ta yaya zaka ƙaryata baɗinin Allahntakan Allah? Ta yaya zaka ce ba Allah tabaraka ta'ala bai da ilmul batin? Allah da ilmul batini, gwargwadon ka ne kai da yake karatunka tauyayye ne, na ƙashashe ne. Kuma jiya na faɗa, yau zan maimaita wani abu daban, zan faɗi wani abu daban. Ba kuma ina cin mutuncin wannan yaro ba ne. Wai wanda yake matsayin ubansa yana tare da shi? Wallahi baya tare da shi. Wanda yake matsayin uban da ya haife shi, wanda yake matsayin ubansa, ban ce ubansa ba, wanda yake matsayin ubansa, saboda akwai question mark akan wannan matsalan, abin wa hankali. Kana yana tare da shi? A bincika, yana zuwa ya gaida wanda yake matsayin ubansa? Ɗaya kenan. Sannan kuma a masallacin unguwarsu a nan yake sallah? Masallacin Izala ne, amma a nan yake wa'azi? Me ya kai ka can bakin ruwa? Me ka je a bakin ruwa? Ka je ka da yara marasa kunya irin kalan sa'anka. Saboda haka daman na faɗa muku cewa wallahi duk wanda ke taɓa Shehu Tijjani baya gamawa lafiya, wallahi. Kuma in ka bincika ba ɗan halak ba ne. Amma kuma a ci gaba, tura in ta kai bango komai zai fashe. To wannan shine ilmul batin. Shi Sayyidina Hadiru yana kan ilimin da shi ya sani, Annabi Musa bai san shi ba. Allah yana faɗa a Qur'ani na cewa lokacin da Sayyidina Hadir Alayhi salatu wassalam ya je. Wannan yana magana akan ilmu zahiri wal ilmul batin, bambancin ilimin zahiri da ilimin batini. Lokacin da Sayyidina Musa alayhi salam ya je, sai ce qala zalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa. Yace fa wajada abdan min ibadina. Wannan suratul Kafi. Yace fa wajada abdan min ibadina, sai na samu bawa, sai ya samu bawa daga cikin bayinmu, inji Allah tabaraka ta'ala. Ibadina ɗin nan nunul azma ne, na girman Allah ne, ba yana nufin Allah suna da yawa ba ne. Nunul azma ne, na girma ne, bawa daga cikin bawa na, inji Allah tabaraka ta'ala. Amma a halaran Allah sai ka ce abdan min ibadina, bawa daga cikin bayinmu. Wato shi a halaran Allah yana karɓan jam'i ne a gurin girmamawa, saboda girmansa tabaraka ta'ala. Atainahu rahmatan min indina, wanda ni Allah na bashi rahama daga gurina, in ji Allah. Da Allah, wannan ilmul batin din rahama ne ko kuma azaba ne? Rahama ne. Ilmul zahiri shi ma rahama ne, amma irin wannan kujeran nasa. Kuma Shehu Tijjani inda yake magana a nan za mu zo, yana magana akan si'atu rahmatillahi ne, yalwar rahaman Allah ne. Wa rahamati wasi'at kulla shay'in, wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Sai ce ya ce atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Kaji ba Allah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yace abdan min ibadina, ba daga cikin bayinmu. Yace atainahu rahmatan min indina, mun bashi rahama daga gurina. Yace wa allamnahu min ladunna ilma, kuma da bashi ilimi daga gurina. Ilmu min ladunni shine ilmul batin din da ake magana. Duk mutum da ce ma wai babu ilimin min ladunni, to jahili ne da kiki ne, ba gidaje ne, kila ma dan kila ma bawa ne kamar wannan yaron. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Shin zan iya bin ka ka sanar da ni daga cikin ilimin da ke tare da shi? Rushda, rushda nan yana ɗaukan ilmu, yana ɗaukan shiriya, yana ɗaukan kuma ilmu, yana ɗaukan ilimi, yana ɗaukan kuma shiriya. Sai me Sayyidina Hadiru ya ce? Qala innaka lan tastati'a ma'i sabra, ba za ka iya haƙurin bi na ba. Me yasa? Anta ala ilmin wa ana ala ilmi. Kai kana kan wani ilimi, shine ilmin zahir, ni kuma ina kan ilimi nawa, ilmul batin. Saboda haka ya kamata yaran nan su dinga gane irin wannan. Qur'ani ya raba ilmin zahiri da ilmul batin. Ma'ana ilmul batin shine ilmul haqiqati, shine ilmu tasawufu, wanda shi kuma ba a samun shi dole sai kayi zikiri, dole sai kayi istighfari, dole sai kayi salati wa manzon sallama, kuma ba kwa yi. Ta da ka same shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah na faɗa Qur'ani cewa wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. Wannan irin majal ɗin kenan. To iya wannan sai Annabi Musa ya ce wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra? Qala satajiduni insha Allah sabiran. Kamar da na faɗa jiya, sai Annabi Musa ya ce in Allah ya yarda zaka same ni mai haƙuri. To da ya ce mai haƙuri, da ya ce tajiduni insha Allah mina sabirina, cikin masu haƙuri, da zai kai nasara. Amma tun da ya ce sabiran shi shi kaɗai kawai, to Allah ya ce ba zai yiwu ba, ba za a kai ba. Shi halaran yana buƙatar ladabi ne, ladabi ne. To shi yasa Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam ya sha a gwagwarmayan da yake sha, har aka kai matsayin da yake cewa qala hadha firaqu baini wa bainaka sa'unabbi'uka bi ta'wilin ma lam tastati alaihi sabara. Kaga rashin haƙuri ne yasa wannan yaron da ya haƙuri yayi karatu a gaban malamai na Jawahir Ma'ani, da ba zai sha wannan wahalan ba. Ya je yana ta maganganu, wai Shehu Tijjani ya ce a Jawahir Ma'ani a kafirai su fa aljanna, a afwan, ba za su tafi aljanna ba, kafirai suna cikin wuta amma za a ɗauke musu azaban wuta a ƙarƙashin wa rahmati wasu kula shi. Wai kuma ya ce wai Shehu, wai kawo magana, wai Shehu Tijjani ya ce mutum kar ya fassara ayan Qur'ani ba tare da hadisi manzo sallama ba, wai a nan babu hadisi. Ka gane cewa baki dahumi ne, jahili ne, wallahi jahili ne, jahili ne. To Sayyidina Musa alaihi salam sai ce to abin da ka gajiyin haƙurinka ya sa baka same shi ba, to amma zan gaya maka. Sai gaya masa, ka ga jirgi, ka ga yaro da muka kashe, kai dai ka sani a zahiri annan nafsa bin nafsi ne, duk wanda ya kashe rai a kashe shi, in ka kashe rai a kashe ka. Annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal lanfa bil lanfi wal lizna bil lizni wal juruha qisas was sinna bis sinni wal juruha qisas. Haka Qur'ani ya zo. Saboda ka ilmul batini ne daban da ilmul zahir. Wannan shine abin da ake magana ilmul zahir. Kuma wancan ɗin Allah ne ya sanar da shi, wannan ɗin ma Allah ya sanar da shi, amma kuma dukkan su suna da majal ɗinsu, gwargwadon abin da ka kurɓa, gwargwadon abin da za ka amayar. Amma ba zai taɓa yiwuwa baka ci kuma baka ka amayar da abu, wallahi ba yiwuwa. Sai dai kai ta tofar da yawu, kamar yadda wani yaro ya dinga zubar da yawu, bakinsa duk yawu, majina gaba ɗaya yake ta shirme na ilimi. Saboda haka shi Maulana Shehu Janar Dalano ya ce fa inna hadha min ulumil arifina, ya ce wannan abin, wannan maganan yana daga cikin ilimin arifai, arifai masana Allah tabaraka ta'ala. To shin ya ce laysa li ahli zahiri fiha majal, ma'abota zahiri ba su da majal a kansa. To wai su waye arifai? Su ne wanda suka san Allah. Ya ake a san Allah? Shine Allah ya gaya mana a Qur'ani, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Kuma yana faɗa wattabi'u sabila man anaba ilayya. Allah yana faɗa a Qur'ani, kuma yana faɗa har yanzu a Qur'ani yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. To a nan wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi nan sai ka dawo allazina yazkuruna Allaha qiyaman, suke zikirin Allah tsaye, wa qu'udan suke a zaune, wa ala junubihim a kashin gida ma zikiri suke. Sai ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, kuma suke tafakkuri a cikin halittar sama da ƙasa, in ji Qur'ani. To wane ne tafakkurin? Shi zaka za ga mutum idan zai yi tarbiyatul askari sai a ce to in ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah wal awwal wal akhir wal zahir wal batin, sai kai tafakkuri. To shine tafakkurin fi khalqis samawati wal ardi. To ba zai yiwu ka samu wannan abu ba sai zuciyarka tana wuri, tana da tsarki, tana wanke. To yaya zuciya take tsarkaka? Sai Allah ya gaya mana Qur'ani, ala tatma'inna qulubukum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Da zikiri zuciya take samun nutsuwa, take samun gyara, take samun tsaftatuwa. To idan ba haka ba, zuciya ba ta taɓa nutsuwa ba, ta taɓa tsaftatuwa ba. To arifai kenan. Shin akwai ilimin da dole sai ka je an koya maka? Akwai, amma ɗaya kenan. Sannan akwai ilimin da baya faɗuwa a zahiri ka fito kana ta bayaninsa? Akwai ilimin, akwai ilimin. Bari mu fara ɗauko Sahihul Bukhari. Akwai littafin Sahihul Bukhari a ta wurin ko? Mala, akwai littafi a ta wurin, ɗan miƙo mishi. Na'am, akwai littafin Sahihul Bukhari, gashi nan kwana kallon sa. Wannan shine Sahihul Bukhari. Sifili na farko. Akwai hadisi na Sayyidina a babu kitabul ilmi, babu fadlil ilmi, inda yake cewa qul rabbi zidni ilma. Ƙarƙashin wayannan ayoyin akwai hadisin Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Abu Huraira yake cewa, hadisi na 120, yake cewa haddathana Isma'ilu qala haddathani akhi an Ibnu Abi Zi'b an Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah qala hafiztu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wi'aini. Yace na samo burga mai guda biyu a gurin manzan Allah, na samo ilimai guda biyu, kwarayi na ilimi guda biyu a gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace, inji Abu Huraira, Allah ya kara masa da, yake cewa fa amma ahaduhuma fa bathathtuhu, ɗaya zan gaya muku.
Wa amma al-akharu, amma ɗayan, falau bathastuhu qudiya hadha al-bul'um, idan na gaya muku za ku yanke makogoro na, in ji Sayyidina Abu Hurairah a cikin Sahih Bukhari. Ashe ilimin arif ma'arfa ne. Shine maganar shi Janar Dallawa nake cewa wannan ai maganan malamai na arifai ne, masana Allah. Malaman zahiri shine abin da Abu Hurairah ya ce na faɗa muku na farkon kenan, amma ɗayan in na faɗa muku ba za ku iya ɗauka ba. Shine Sayyidina Ali yake faɗa can, yake cewa ya rabbi jawharul ilmi law abuhu bihi laqila anta mimman ya'budul wasna walastahil rijal al muslimina dami yarawna aqbaha ma yatu bihi hasana. Yace la akhtamu ma ilmi jawahiruhu kai la yarahu zu jahalin fayaktuluna. Sayyidina Ali yake cewa Ubangiji na tarin ilimi, na taskan ilimi, na tarin ilimi, da zan faɗi ilmoma da nake ɗauke da shi, da nake tare da shi, kai la qila li anta min al-budul wasna, da wallahi da za a ce ni bautan gunki ne, in ji Sayyidina Ali bin Abi Talib. Walasta hilla rijal muslimina dami, da mazajen malam musulunci, malamai na musulunci da su ce jinna ya halatta. Wannan fa shine abin da shujja nake magana ba. Amma a samu wani daƙiƙi jahili da bai gane bambancin su'uru da baha'in ba, in ya isa ya zo ya fassara wannan, billah ya zo ya bambanta mun su'uru da baha'in. Jahilin banza, dan kauye kawai, baka san addini, baka san inda ka abi mu a hankali. Wallahi gidan Shehu Tijjani ba gurin wasa ba ne. Shehu Tijjani fa saboda cikarsa ya ce fa in qila anni shay'an faznuhu bi mizani shar'i fa ma fakhuzu ma qadar farqu. Idan kun ji an ce ni Shehu Tijjani na ce, to ku auna shi da Qur'ani da hadisin manzon Allah sallama. Idan yayi daidai to ku ɗauka, idan ya bai daidai ba to ku ajiye shi. Shehu Tijjani ne ya faɗa. Don Allah, to kai da baka gane bambancin hagu da dama ba, ana ce Allah ya sauke. Fasa aktubuha, wai zan rubuta. Bai gane bambancin kutiba alaikum siyamun ba, bai gane bambancin kataba da yaktubu da ya kataba yaktubu da uktuba, bai gane bambancin su wallahi. Bai gane bambancin kutiba alaikum siyamu, bai gane cewa kutiba alaikum alqitalu, bai gane bambancin su ba, bai san bambancin sanyawa da rubutawa ba a cikin karatu. Amma yake cewa wai na rubuta, fasa'aktuba, wai zan rubuta muku shi. Wai na san Qur'ani bai ke fasara haka, wai kuma yana radio magana Shehu Tijjani. Haba jama'a, haba jama'a, duniya da gaskiya a haka wayannan yaran ƙarya ne. To Imam Abu Huraira, Allah ya kara masa da, ya ce ilimin ɗaya zan gaya muku, ɗaya kuma ba za ku iya ɗauka ba, idan na faɗa za ku kashe. Sayyidina Ali ya ce la akhtumu ma kai, ya ce la akhtumu ma ilmi jawahiruhu, ina ɓoye jauharin ilimi na, kai la yarahu zu jahalin fayaqtuluna, kada jahilai su gani su dinga yaƙin su cewa babu dalili, babu aya, babu hadisi, babu nasi. To me ka karanta? Qur'ani yana gagaran ka, hadisin Manzon sallama me ka karanta a ciki? Ka gane usul na fiqh? Ka gane bambancin hagu da dama a addini? Allah a kula da wannan da kyau. Saboda haka na tabbata dukkan saƙon da na masa, dukkan su na farko da na biyu da na uku da raddi na masa jiya, wallahi ya iso masa, kuma ya isan musu dukkan wahabiyawan duk muna kallon su a nan, muna kallon su. Saboda haka a cigaba da sharing ɗinsa ya kai ko ina a duniya. Idan mutum ya isa ya tanka, ya ce duk abin da aka faɗa ba hadisi ba ne ko ba nassin Qur'ani ba ne, dukkan abin da muke magana a kansa. Saboda Shehu Tijjani yana magana ne da malaman malamai, ba da malamai ba ma, ballantana malamai, balle ɗalibai, ballantana almajirai, ballantana jahilai. Haba kai, go gefe da Allah, ka koma gefe kawai ka ci gaba da harkokinka na rashin tarbiyya da sauransu da sauransu da sauransu. Mutumin da ba ganin girman uban da ya haife shi, wanda yake matsayin mahaifinsa, ya yi faɗa da shi, ya kai kwana da kwanaki bai je gaisa da shi ba anguwa ɗaya, ba hankali. Sai kuma kana bawa ka zo muna magana kana yi a fannin ilimi da Maiduguri ne ba, da Kanuri ne ba. Bi a hankali, Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan Asir Bukhari kenan. To mu koma yanzu kuma, na'am, mu koma yanzu maganar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shehu radiyallahu anhu ya ce wa arifai ne muke magana su, Ba wai malaman zahiri zalla ba, muna magana da arifai masana Allah tabaraka wa ta'ala. Shin bari mu tambayi Musa Yusuf Asadul Izala wanda ya kawo ka, shin kowane ilimi ne ake faɗa? Lala Malam Musa Yusuf Asadul Izala, ina son ka ba mu amsa a nan, nan yau kai ne za ka ba shi amsa. Shin kowane ilimi ne da mutum ya sani sai ya faɗa wa mutane? Bari mu je mu tambayo Malam Musa Yusuf. Tunda shi bai san Bluetooth ɗin nan kunne ne?
Collier, share your music, share your love.
Saboda haka ashe ba kowane ilimi ba ne ake fitarwa, ba kowane ilimi ba ne za ka ce bari ke magana a kansa.
Sai sun zo sun wa mutane bayani kuskure.
Ya hau.
Akwai matsalar da za ka je ka karanta ta ta ilimi.
Na'am.
Za ka ajiye ta a matsayin wannan matsalar yanzu kamar ilimin.
Saboda haka akwai ilimin da duk karantawan da kai, duk ilimin da ka karanto ba dole ba ne. Manzon sallama yana faɗa na cewa ya ishi mutum ƙarya ya ce duk abin da ya sani sai ya faɗa, duk abin da ya karanta sai ya faɗa. Manzon sallama ya ce wannan ya ishi mutum ƙarya. Saboda haka ba komai ba ne ake fitarwa. Akwai ilimin da baya faɗuwa. Maza ga hadisai nan birjib, likulli makanin maƙalin, kowane guri akwai abin da ake faɗa. Saboda haka in an ce malaman zahiri, to malamai ne wanda iya takaitaccen ilimi suke da shi, ba sa samun ilimi na wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ɗaya kenan. Sannan na biyu shine sun fi gane cewa kawai a karanta a littafi guri kaza kaza kaza, in an shiga wani gurin da suka daina gane wata su ce babu. To haka yin izala fa suke. Ya ke hawa ko bluetooth ɗin kama? Na'am. To bari mu ci gaba da karatun idan lokacin da muke da bukatan shi. Na'am. Na'am.
Duk abin da suka karanta na ilimi sai sun zo sun wa mutane bayani kuskure. Akwai matsalar da za ka je ka karanta ta ta ilimi, to za ka ajiye ta a matsayin wannan matsalar yanzu kamar ilimin magani ne ka karanta shi, kana buƙatar sa ne ka karantar da mutane in cuta ta taso. Idan cuta ba ta taso ba, to al'umma ba ta buƙatar wannan karatun. Wanda suke kafa hujja da cewa annabi ya ce nazzarallahu mar'an, Allah ya haskaka fuskan mutumin da iji magana ta isar da ita kamar yadda ya ji ta. Ai ba kowace maganar annabi wacce in ka ji zaka zo ka isar wa da mutanen gari. Dan dole sai ka kasa mutane biyu: akwai ɗaliban ilimi zalla, akwai jama'ar gari zalla. Hadisan da suke da alaƙa.
To kaji Malam Musa Yusufu, malamin da ya kawo ka shafin Sarki Zaki, wanda ya maka kawaici a izala, ya baka kujeransa ranar karatunsa ka yi dan ana ganin za ka iya mai izala wani aiki, shine ke cewa ba kowane maganan Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallama za ka isar wa al'umma gari gaba ɗaya. Akwai magana da ɗaliban ilimi ne ake iya ga musu. In aka gaya wa jama'an gari gaba ɗaya, to za a samu matsala. Idan kuma akwai ilimin da kuma maganan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama wanda za ka faɗa wa mutanen gari gaba ɗaya, amma in ka faɗi wani maganan wanda su fikiransu da tunanin su da ƙwaƙwalwa suke amfani, to ba za su taɓa ganewa ba, sai ka ɓallo rigima. Saboda haka idan ni ne na jawo dukkan hadisai da ayoyin Qur'ani akai, zai ce a aini dan ɗariƙar Tijaniya ne, muna da manganun da ba a ganewa shi yasa. To ga Malam Musa Yusuf Asadul Izala yana tabbatar maka da ubangidanka ne, kuma na tabbatar da cewa abin da Malam Musa Yusufu ya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, malaminka da ya gudo daga ƙauye Da lokacin rikicin Boko Haram ya dawo cikin Maiduguri, Malam Dalha wallahi bai maka ba, saboda shi ne ya kawo ka shafin Sarki Zaki, duniya ta jika. Daman burinka a san ka ne ko? To an jika, kuma burinka mu tanka, to an tanka ka gudu. Which kind of nonsense be this? Malam Musa Yusufu, ci gaba da biya ma wannan ɗalibin naka a karatun da baka biya masa ba, ina gani a makaranta.
Da ɗaliban karatu zalla ka zo ka ce za ka fanta masu a social media, jahilai kowa ya ji, to kaga za ka watsar da fitina. In ba haka ba kuwa, ai duk yadda kake da kishin addini, salaf sun fi da kishin addini. Amma ga Huzaifa, hadisai nawa ya ji daga Annabi, amma ba kowa ya faɗawa ba. Cewa duk abin da suka kara sai nawa ya ji daga Annabi, amma ba kowa ya faɗawa ba, sai mutanen da suka shafa ya faɗawa. Abu Huraira me ya ce? In dai ana maganar ruwayar hadisi na, an aka je kan Abu Huraira an gama ko. Kaga cewa ya kiyaye jaka biyu daga Annabi, ya ce ɗaya na faɗa.
Ka ji hadisin na karanta maka yanzu ko? Ka ji kai yaron nan, ka ji ko? Ka ji dai hadisin na karanta maka yanzu. Ga malamin ka Malam Musa Yusufu yana karanta maka hadisin malati wi'a aini inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya ka maka maganar Huzaifah ibn al-Yaman, sahibu sirr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ba sai na kawo su ba, amma ka san sun fi yadda da malaman su akan maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai kuma inda zan fito in faɗa, ya ce wallahi sai an tsara wuya. Malamai suka ce hadisan da yake cewa inda zai faɗa suna da alaƙa da masail na mulki ne, kuma an shiga fitina. In ya faɗi hadisan yana iya shiga samun matsala. Kuma bai karantar da gama garin mutane ba, ɗaliban da suke da alaƙa da sanin matsalar, bai ɓoye ilimi da ya karantar da su nan hadisan. To shi
Duk da shi ma ya faɗi fahimtansa ne a nan. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ba ya ɓoye ilimi ba ne wanda da ya shafi mulki, a ilimi ne da ya samu daga Rabbul Izzati, kuma ta ya sha ta hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka lallai ka gane cewa akwai ilimin da baya faɗuwa, akwai ilimin da malaman zahiri ba sa iya ɗauka, dole kuma a bi su a sallama ma arifai masana Allah tabaraka ta'ala, dole ne. Idan ba haka mutum kuma ya halaka. Wannan shine. Saboda Malam Musa Yusuf Asad Rizala, ci gaba da biya wa Amadu Amadudu wannan mas'ala.
Ga cewa akwai tambayoyin da aka yi har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, shi ma bai ba da amsarsa ba. Wannan yana da kyau ka san wannan. Wannan am tambayar tana cikin yaushe alkiyama za ta tsaya a tsawon shekaru 20.
To annan muna bin Malam Musa Yusuf bashi, wani tambaya aka wa Annabi sallama wanda bai amsa ba. Ƙarshe ya ce maka to da ke gwargwadon ilimin sa yake faɗa. Eh, mu masa adalci, gwargwadon ilimin sa ne, gwargwadon sanin sa ne. Ƙarshe kile ya ce maka ko amru sa'a. Na'am.
Da Annabi na annabta har ya bar duniya, babu mahalukin da Annabi ya faɗa mai cewa shekara ta dubu kaza da kaza a ranar alkiyama za ta tashi. Cewa duk abin da suka karanta na ilimi sai sun zo sun wa mutane bayani, kuskure.
To kaji dai abin da Malam Musa Yusufu Asadul Izala ya faɗa, cewa duk abin da ka je ka karanta wai zaka zo ka faɗa wa mutane, wannan kuskure ne, kuskure ne. Saboda haka ashe akwai ilimi wanda ake iya ganewa, wanda ake wa mutane gama gari gaba ɗaya, shine ake nufi da ilmu ulama zawahir. Su malaman zahiri su ne malaman tsarki, fitsari, kashi, mani, mazi, wadi, haida, biki, istihada, irin abin da suke karantarwa kenan. Amma ulama'ul batin su ne waɗanda suke aiki da zuciya. Ulama'ul muhaqqiqin su ne wanda suke aiki cikin zuciya. Ka san zuciya? Ka taba ganinta? Ka san ruhi? Wa yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min ilmi illa qalilan. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani. Sannan idan ka dawo Amadu, ka san suke da kyau, ka haɗu da mutane ne waɗanda sun fi ƙarfinka da kai da billahi allazi la ilaha illa huwa, ba alfahari muke yi ba. Na ina kuma rantse maka da zatin Allah, ko malamin kaɗala ne fito wallahi akan wannan majal din, wallahi sai ya ja baya, wallahi sai ya gudu, wallahi sai ya bar, ya tafi ya bar takalmansa, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Kai mu yi magana har kai ka isa ka tanka mana. Mu ne fa muke da Annabi Muhammadu, mu ne masu Shehu Tijjan da Shehu Ibrahim, kuma sai da suka.